Gaba na biyu, mun gama da wannan. Gaba na biyu gaba ce da za ta yi magana akan tsokaci bisa maganan wani malami daga cikin malamai a ƙasan nan da ya yi kan maganan kira da yake yi na a yi tsari da sanya kaman doka ma wasu wa'azi. Wannan maganan magana ce wacce ba ta da alaƙa da ilimi, kuma bai kamata ma a ji ta daga bakin malamin sunna ba. A ƙasa kamar Najeriya, ƙasar da take tafiya ƙarƙashin tsari wanda yake ba na musulunci ba, an ba da dama ma kowane ɗan ƙasa ya faɗi furucin bakinsa na freedom of speech. Kowa na da dama ya faɗi albarkacin bakinsa. So saboda haka ba daidai ba ne ga mutumin da yake nasabta kansa zuwa ga da'awa irin ta sunna ya fito yana magana akan cewa wai ya kamata a yi structure wa malamai masu karantarwa. A'a, wallahi wannan ko ka gane ko kar ka gane, wannan da'awar taka da abin da kake so ka yi kira akai cutar da sunna zai yi. Saboda a da'awar sunna, sunna ce ba ta karɓan saikula daga gidan kowa. Kuma sunna ita ce take garan bawul wa duk malamin da ya kauce hanya. Sunna ita ce take yin gyara ma dukkanin wanda yake ba daidai ba. Sunna ita ce za ta yi bayani akan aƙidan musulunci na gaskiya, ta taɓa wanda yake aƙida na bautan shehunai, ta taɓa wanda yake da aƙida na zagin sahabbai, ta taɓa wanda yake ganin za a zo a yi maja akan addini, ta taɓa wanda yake ganin za a samu hadatul adiyan tsakanin addinai, ta taɓa wanda shi yake ganin cewa ba za a yi amfani da Qur'ani ba, za a yi amfani da hadisi ba, zallan Qur'ani za a yi amfani da shi. To a yayin da ka zo kake so ka yi ishara da kira akan cewa ya kamata a samu wani tsari wanda zai sanya ƙuƙumi ya kuma sa takunkumi wa malaman addinin musulunci masu karantarwa a Najeriya, wallahi wannan zalunci ne da cin kafan sunna, kuma ba da'awar sunna bace. Wannan ba da'awar sunna bace, da'awa ce irin ta ikhwaniya. Shi yasa hatta ƙa'ida da shi wannan malami ya kawo akan cewa wai malamai suna cewa linata'awan fi mattafaqna alai, wai mu yi taimakekeniya kan abin da muka yi ittifaki a kansa, wa nataghada amma ikhtalafna alai, mu kauda kai akan abin da muka yi saɓani a kansa. Wallahi wannan ba da'awar musulunci ba ne, da'awa ce irin ta ikhwanul muslimin, da'awa ce ta ikhwaniyanci. To kuma na sha faɗa akan cewa da yawa daga cikin wasu malamai a ƙasan nan sun samu kansu a cikin da'awa irin ta ikhwan, ta ikhwaniyanci. Sun sani ko ba su sani ba, wasu suna sane suke yi, wasu kuma ba su da ilimi a kai ne, sun samu kansu a ciki ne da su da ɗalibansu. To abin da zai tabbatar maka da wannan shine zaka gane cewa wasu daga cikin wa'annan malaman ƙwarai da gaske suna da abin nan, wasu daga cikin wa'annan malaman suna da wato ainihin fahimta irin ta ikhwanul muslimin, shine irin shaguben zancen da yake fita daga bakin su. Shaguben zancen da ke fita daga bakin su ishara ce da take gwadawa akan cewa lallai babu shakka suna da nau'i na nubuza na aqida irin ta ikhwanul muslimin. Kaɗan daga ciki akwai wannan littafi mai suna Hiwarun Hadi'un fil Aqidati wal Qadaya, fil Aqidati wal Fada'ili wal Raza'il wal Jama'at al Islamiyya al Yawm wal Adyan wal Madhahib al Mu'asira, wanda Umar bin Muhammad bin Salih ya rubuta wannan littafin. Idan ka zo cikin wannan littafin, yayi ishara da ya zo yin bayani akan Ikhwanul Muslimin, yayi ishara akan wani abu mai kyau a nan wajen.
Isharan da yayi sai ya ce daga cikin aqida na Ikhwanul Muslimin a shafi na 112, 212 kai, 212, sai ya ce akwai siyasatu tamyi, akwai siyasa na karkacewa da ƙoƙarin gamsar da kowane ɓangare. Shine sai ce daga ciki inna minal malhud fi wasfil ikhwanil muslimin, ya ce yana ɗaya daga cikin abin da ake nuni a kansa da yake siffanta masu aƙida da da'awa irin na ikhwanil muslimin ƴan maja, shine tamyi'ihim likasirin minal masail shar'iyya, suna karkacewa, suna zigza ma mas'aloli da yawa daga cikin mas'aloli na musulunci. Fa in sa'alta anil liha, inda zaka tambaye su akan gemu, fa ghalibuhum muqassiruna wa muhalliqun, da yawan su zaka samu suna rage shi ko suna askewa. Wa qalilun ma hum afun, ya ce kaɗan ne a cikin su zaka samu suke cika gemun su. Wa in sa'alta anil isbali, inda zaka tambaye su kayi tambaya akan taka wando, faminhumul musbil, zaka samu a cikin su akwai mai taka wandonsa. Wala yara bi zalika ba'asan, kuma baya kallon hakan ma a matsayin matsala ne. Yau kana iya samun malami cikin malaman sunna ne, yana da awar sunna, amma wandonsa ta wuce idan sawunsa, baya kallon wannan a matsayin matsala. In ka masa magana bid'awa anna isbalahu laysa an fakhrin wa gururin, sai ya ce maka a shi ai ba yana takawa ba ne akan alfahari da rudu ba, a'a shi yana takawa ne haka kawai. Wa in sa'alta anil gina'i, inda zaka yi tambayi waninsu akan waƙa da kiɗa, faminhumul mujizu, daga cikin su akwai wanda yake iya halatta kiɗa da waƙa bi dawabitil hawa, da ƙa'idodi na son zuciyarsa. Fala wazna lin nususi indahu, saboda haka dukkanin waɗannan nasosi da suka tabbata akan waƙa wanda muka karanta ɗin nan, to shi ba ɗaukar sa matsayin komai, sai ce ba ku fahimta ba ne, kuna da zafin kai. Subhanallah. Wa minhum alladhi ikhtara ma yusammawnahu bil badil an-nashid al-islami, daga cikin su kana iya samun wanda yake rikan wasu waƙoƙi sai ya ce wa an-nashid al-islami ne, ya ce haka ne, haka suke yawa. To wannan masifa ce. Yace sai qala Sauri, ya ce Sufyan Sauri na faɗa yana cewa al-bid'atu, kaga ita bid'a, ahabba ila iblis min al-ma'asiya, ita tafi soyuwa a wajen iblis fiye da saban Allah. Li'anna al-ma'asiya yutabu minha, domin saban Allah ana iya tuba akai, amma wal bid'atu la yutabu minha, ita bid'a da kake kallanta me yin ta bai cika tuba ba. Sai ce to yana ɗaya daga cikin alamun da zaka gane malamai ƴan ikhwanul muslimin, ƴan maja wanda suka manne suke yin maja, ya ce shine shi in ka tambaye su wa in sa'alta anit taswir, da zaka tambaye su akan ɗaukan hoto, fa minhum fahum yarawna jawazahu, saboda haka da yawan su da ga suna kallon ɗaukan hoto a matsayin halal ne, wa adami hurmatihi, kuma ba sa haramta shi, wa laysa muharraman, kuma ba su ɗauke shi a matsayin haramun ba, illa ma kana manhutan lahu zil, sai dai wanda zaka samu a jikinsa akwai inuwa fakat kawai, shine wanda suke gani. Wala adri aina zahabu bi umumil adilla, malai ce ni ban san ina suka tafi da wayancan dalilai tabbatattu wanda suke cikin Bukhari da Muslim ba, wanda aka yi rawaito ba. Min zalika ma sabata an Aisha, abin da ya tabbata daga wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda manzala sallallahu alaihi ya shigo ɗakin ta yaga wannan wato ainihin a hoto, fuskansa ya juya, ransa ya ɓaci, fuskansa ya canja, ya ce ya Aisha, Aisha, inna ashaba hazihi suwar, ya ce lalle waɗanda suke da wannan hoto yu'azzabuna yawmal qiyama, akan azabtar da su ran tashin alkiyama, wa yuqalu lahum, za a ce musu ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta, kuma ba za su iya ba, ba kuma za a fasa mene azabtar da su ba. Yace ga hadisin da kuma mani da Ali ibn Abi Talib, manzo Allah ya gaya masa ya ce la tada asura, ya ce kada ka ga wani hoto illa tamastaha, face sai ka shafe shi, wala qabran, kada ka ga wani kabari mene mushrifan illa sawaita, wanda aka daga shi, face sai ka daidaita shi. Yace ga kuma hadisin la tadkhulul malaika baitan fihi kalbun wala taswir, Allah ya ce, manzo Allah yake cewa kai wato ainihin a mala'iku ba sa shiga ɗaki Gidan da ya kasance akwai kare ko hoto. Saboda haka ya ce ka gani wa'annan malaman irinsu suna nan wa'anda abubuwan da duk ka tashi ka kawo su, to sai sun nemi abin da za su zo su kawo wato ainihin santsi, su kawo taratsi, su kawo wani fidda-fice wa al'ummar musulmi domin su juya hankalinsu, su juya hankalinsu. To wallahi malam, kaga wannan matsalar ita ce matsalar da muke fama da shi akan malamanmu a yau. Wallahi ita ce, ba wata abata ba, ita ce matsala ta mene, ta ikhwaniyanci, matsalar ikhwaniyanci. Ta yaya zaka zo ka, ta yaya zaka zo ka a matsayinka na malamin sunna wanda kake kira, kake ƙoƙari kayi kira zuwa ga sunna, ka zo kai ne zaka yi cunan sunna zuwa ga hannun miyagun shugabanni, zuwa ga hannun miyagun jagorori waɗanda za su iya sanya doka wa malaman sunna wajen karantarwa? Wallahi wannan zalunci ne ga da'awar sunna, zalunci ne wannan, kuma cin amanan sunna ne wannan, cin amanan sunna ne wannan, cin amanan sunna ne. Saboda haka abin da muke faɗa shine dokar Najeriya ƙarƙashin fundamental rights na kowane ɗan Najeriya da yake da ita, akwai right to religion, akwai right to speech. Saboda haka shi yasa mu Ahlus sunna baya cikin aqidan mu kai ƙaran wani saboda waina ya ɗauta aqida. A'a, abin da yake cikin aqidar mu shine za mu baza karatu, za mu baza karatu ne, ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, a bawa masu sauraro su yi hukunci. Wannan shine abin da aqidar mu ta karantar da mu. Yalla da wannan ƙararraki da kake kallo ba za su haifar wa sunna da faɗa mai ido ba. Me dalili? Saboda mu ai lokacin da kaga su kansu suke kai ƙara, ai ta ƙare musu ne. So saboda haka mu abin da aqidar mu ta tabbatar mana shine mu baje karatu kamar yadda Sheikh Mahmud Gumi yayi, ya baza karatu ne ba wa mutane mene zaɓi, kuma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mutane addini sanadin haka. Sheikh Mahmud Gumi ya baza karatu ne ya ba wa mutane zaɓi. Sheikh Albani Zaria ya baza karatu ne ya ba wa mutane zaɓi, ba ƙara ya dinga kaiwa ba, ya kai ƙaran wancan, ya kai ƙaran wannan, baya cikin aƙidan mu kai ƙaran wani. Yawa ya baza Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya baza karatu ne ya ba wa mutane zaɓi, ba wai kai ƙaran ƴan bid'a ba. Saboda haka mu ƴan bid'a ko da su jima suna kai ƙaran mu, sai dai idan mun dubi wata maslaha wacce za ta iya haifar da mafita, to sai mu kai ƙaranka domin a samu daman samar da wannan maslaha ɗin. Amma wallahi baya cikin aƙidar mu saboda ka taho da wata mummunar aƙida sai mu sa a kama ka ko mu yi ƙaranka. Wallahi wannan baya cikin aƙidar mu. Ka dubi aƙidun da aka yi a baya, Mu'tazila, Ash'ariyya, a lokacin da gwamnati ne mai cin zaman gashin kanta take tamwilin bid'a. Gwamnati ne take tamwilin bid'a ta mu'taziliyanci. Gwamnati ne take tamwilin bid'a ta ash'ariyanci. Gwamnati ne mai cin zaman gashin kanta take tamwilin bid'a iri-iri, ga sunan na ƙadariya ne, na jahamiyya ne, na wane ne, suna tare da gwamnatoci. To amma malaman sunna ba sa kai karansu, abin da suke shine karantarwa suke yi, sukan karantar ne iya bakin rai bakin fama. Saboda ka aikin malaman sunna shine ba ɗaura ɗaliban ilimi za yi akan turban kai ƙara ba, a'a, a ɗaura ɗaliban ilimi ne akan turban baje hujja, a baje hujja, a baje karatu kawai. Saboda haka shi yasa muka ce ƴan bid'a kar ku buɗe wannan ƙofar, ƙofa ce wagegiya wacce idan aka buɗe ta kowa zai wahala, musamman ma ku. Saboda ko kun mana sharri, ko kun mana sharri, wallahi Allah madaukakin sarki zai mana mafita, saboda ba ma mu sai da zakara. To amma kufa aqidar ku cike take da kwaba, aqidar ku cike take da shirme yawa. Saboda haka shi yasa yanzu tarkon da na masussuka yake ɗanawa da ganin cewa yana ta ƙoƙarin alliance da haɗin kai tare da 'yan shi'a, ya haɗa kai tare da 'yan ɗariƙa, ya haɗa kai tare da 'yan da wato ainihin da 'yan ba mu damu da addini ba, ya haɗa kai da duk wani masharranci, dukkanin wannan mu fa baya cikin aƙidar mu mu je mu yi ƙaranka. Abinda za mu yi shine in za ka haɗa kai da dukkanin 'yan bid'an duniya su mara maka baya, Wallahi tallahi abin da muka yi imani da shi shine bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul waylu mimma tasifun wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Saboda haka ba mafita ba ne ƙoƙarin akai karan wane, ƙoƙarin ai karan wane, wannan ba mafita ba ne. Mafitar shine a baje ilimi, a ba wa dama wa mutane su yi hukunci. Yawa ɗan Kala Kato, ɗan mai tatsi ne, jikan madumar wa'ar ne, ya fito ya zo ya baza aƙidarsa. Ɗan da'awan ƙur'ani zalla na ƙarya ya fito ya zo ya baza aƙidarsa. Ya baza aƙidarsa. Mu kuma mu baza namu, a ba wa mutane zaɓi su zaɓi gaskiya. Ɗan shi'a ya fito da aƙidarsa, mu fito da namu. Amma ba ƙara ba. Ba ƙara ba. Ƙara ba za ta kai kowa ko ina ba. Hujja ta yi aiki. Wannan kawai shine. Hujja ta yi aiki. Yawa, hujja ta yi aiki. Saboda haka ƴan naƙashibandiyya, ƴan ƙadiriyya, ƴan ahmadiyya, ƴan tawagan Ahmad Gulam, kowa ya fito da aƙidarsa. Ƴan ikhwaniyya ku fito da aƙidarku. Ahlus sunna su ne suke ƙalubalantar duk wata muguwar aƙida da za ta shigo cikin al'umma. So mu ba ma ƙara, saboda lokacin da muke ganin za a yi ƙaran ka, ai ka isa, ka ma fi ƙarfin hujja kenan. A ba ma ƙara mu. Mukan baza gaskiya ne sai mu ba wa dama wa al'umma su yi zaɓi. Saboda haka akwai kuskure wanda Ahlus sunna da yawa suke so su afka cikin sa. Shine kuskuren mene? Kuskuren kai ƙaran malamai jagororin bid'a. Kuskure ne wannan. Saboda awam abin da za su ɗauka shine sun gagare ku kuma ba su gagare ku ba. Sun fi ƙarfin ku kuma ba su fi ƙarfin ku ba. To amma mene? Awam abin da za su ɗauka shine wanda aka fi ƙarfinsa shi ake masa ca da ƙarfin gwamnati a kansa. Yawa. So saboda haka mu ƴan ƙalaƙato ba su gagare mu da hujja ba. Mu ƴan ɗariƙa ba su gagare mu da hujja ba. Mu ƴan shi'a ba su gagare mu da hujja ba. Abinda muke ce da su shine su guji tada hankali da ɗaukan makami da ƙoƙarin tada fitina. Su bari rigimar mu ta koma cikin littafi. Ba ku gagare mu da hujja ba. Ƴan Ƙadiriya ba su gagare mu da hujja ba. Saboda ku kuskure mafi girma da Ahlus sunna a wannan lokacin za su yi shine su ɗauka wa kansu ragamar ɗaukan kai ƙararraki domin taking revenge akan wanda ya fito da wata aƙida. Saboda idan aka matse shi aka sa masa ƙarfi, to babu shakka za ku rusa kanku, za ku rusa al'ummarku. Ba maganan ƙarfi a ciki, ya fito da abin da yake da shi. Ita gwamnatin idan ta ga zai zame mata barazana, ita ta riƙe shi. Amma mu ba za mu ce a riƙe ka ba saboda ka fito da wata sabuwar aƙida ba. Mu ba za mu ce yau in ka fito ka ce Allah 13 ne ma a wajenka, ba za mu ce a kama ka ba. A'a, me za mu maka tunda babu gwamnatin musulunci? Sai mu baza karatu, mu yi muƙabala da kai, mu karantar, mu baje aƙidu na ƙwarai. Idan ka isa ka fito a yi muƙabala da kai. Amma babu laifi idan haɗuwa da kai ya gagara, sai a saka ta hanyar gwamnati ta kira ka a zauna tare da kai don a fito da gaskiya. Amma maganan cewa kai kawo, wato ainihin ingiza mai kantu, a kama wani, a tsara wani, a yi kaza ma wani, wannan fa ba daidai ba ne, kuma ba aqidar mu ba ne wannan. Wannan ba karantarwar sunna ba ne ba. Dole ne kowa ya fahimci wannan. Dole ne mu fahimci wannan. Saboda haka dukkanin aqidun da suka fito suka baza fiƙoƙin su a yanzu masu ƙarfi da ake ganin masu da'awan Qur'ani zalla, Shi'a, Qadiriyya, Tijjaniya, wanda sun zo sun dunkule a waje ɗaya. Sun zo sun dunkule a waje ɗaya, sun yi alliance da junansu. To ka sani fa lalle a baya an yi aƙidu sama da guda 150 wanda kowannensu sun baza, sun fito da faratunsu akan wa, akan Ahlus sunna, kuma ba su iya cin musu ba saboda ƙarfin hujja. Saboda ƙarfin hujja da Ahlus sunna suke aiki da shi. To haka ma a yanzu ƙarfin hujja da samun dama na mu faɗi magana akan mummunar aƙidar mutum, wanda take ba da dama a rusa duk wata mummunar aƙida idan ta shigo. Wannan nukuta ne mai kyau da ya kamata dukkanin wani Ahlus sunna ya fahimce shi. Abu na gaba, Isharar da nake son yi ma wannan malamin wanda yake magana akan cewa ya kamata a samu forum da za ta dinga haɗa malamai, idan malami ya karantar akan sunna wadda ta yi zafi ta saba wa irin fahimtar su, to ko a dakatar da shi, ko a masa magana, ko kuma a hana shi wa'azin ma gaba ɗaya. To babu shakka wannan barna ne, ƙofa ce mai girma wacce kuma mene wacce ka buɗe ta, ko kuma kake so ka buɗe, wacce ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Har ake ƙoƙarin suka wannan ita wannan kwamiti ɗin a soka ta ƙarƙashin sarkin musulmi, wannan ba zai yiwu ba. Idan har ka tsaya kai tunani zaka gani 'yan siyasan Najeriya sukan tsaya takara kowa da irin halinsa, amma babu wanda yake ba wata hukuma da take tantance a matsayinsu na 'yan ƙasa ta tantance me suke faɗa ko ta tantance irin halayyarsu ko wani abu makamancin haka. Yaya akan 'yan siyasa waɗanda mulkin rayuwarku za a ɗauka a ba su, baka ba da shawari akan wancan dokan ba, sai akan masu karantar da sunna, sai akan masu karantar da ilimi, sai akan masu da'awar sunna? Wallahi wannan kiran mummunar kira ce wacce za ta gurgunta tafiyar sunna kuma za ta kawo illa wa tafiya na addinin musulunci. Lallai ya kamata ka sani wannan kiran kira ce wacce za ta illata da'awar sunna, kuma musamman a ƙasa kamar Najeriya, saboda su malaman sunna su ne waɗanda suke iya yin maganan da zai raya al'umma, su suke da wato ainihin fahimta mai kyau, su suke da lafiyayyen ƙwaƙwalwa wanda suke iya hangen menene abin da zai iya cutar da al'umma, menene abin da zai zama musu alkhairi. Su malaman sunna su ne waɗanda ba su da macaccen tunani, su ne da ba su da gurɓataccen wato ainihin tunani ta fuskan da dukkanin abin da ya zo da su auna shi ta babin da ya dace kuma su fuskance shi ta hanyar da ya dace. Ya kake ji a lokacin da malaman sunna ne suke iya ƙalubalantan dukkanin wani ɗan siyasan da zai fito ya zo ya yi wasoso da jinin al'umma, sai kake insisting, kake ingiza mai kantu, kuma hakan kana so ka tsaya takarar gwamna har kuma su Ahlus sunnan su zaɓe ka. Kenan idan ma ba in ka samu dama kenan, in ka samu dama kenan ashe kana iya hana wasu Ahlus sunna yin wa'azi kenan a matsayin ka na Ahlus sunna. Kai da za mu yi kafafa kai namu ne, kai da za mu yi kafafa mu ce kai namu ne a duk inda muka tsaya, za mu yi kafafa mu yi alfahari da kai namu ne a matsayin ka na Ahlus sunna. To kuma kake wannan ingiza mai kantu ta hanyar da za a saka wa malaman sunna masu da'awar sunna alal jadda, ba masu da'awar ikhwaniyanci ba. Ikhwaniyanci ba da'awar sunna bace. Dukkanin da'awar da ba za ta fito ta kalubalanci bid'a ba ta ce bid'a ba ne, ta kalubalanci shirka ta ce shirka ba ne, ta kalubalanci wato ainihin bautan gunki ta ce bautan gunki ba ne, ta kalubalanci munafurci ta ce munafurci ne, ta kalubalanci ci da addini ta ce ci da addini ba ne. Wallahi wannan ba da'awa bace ta annabawa ba, saboda annabawa dukkaninsu sukan kare ne a lokacin suna rigingimu tare da mutanensu, ko dai wasu annabawa ma mutanen kashe su suka yi, wani kuma har ya rasu ba samu daidaito da mutanen san ba, sai bayan sa tukunna aka daura daga inda ya tsaya. Yawa.